أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
A yau muna Litinin 20 ga watan Almuharram, hijira 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Karatunmu a karatunmu na Bulugul Maram, wannan shine zama na 14, kuma muna cikin babi da yake magana akan izalatun najasati wa bayaniha, yadda za a wato gusar da najasa da kuma bayanin yadda ake gusar da najasa ɗin. Za mu tashi hadithin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Ya ce an Abi Huraira ta radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce qalat Khawlatu ya Rasulullah, Khawla ta ce ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, fa in lam yadhhab dam, idan na jini ya ɗiga a tufafi na sai na wanke, amma kuma jinin sai na ga bai tafi ba, to ya za a yi? Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakfiki lima'u, wannan ruwan da kika sa kika dirza ya isar miki, wala yadurruki atharuhu, wannan gurbin na jinin ba zai cutar da ke ba. Misali, kai ne kai yanka sai jini ya ɗiga a jikin tufafinka, da ka tashi sai ka sa ruwa ka wanke, amma kuma sai ya zama jinin na nan, ga asarin bai goge ba, to ba komai, wannan gurbin ba zai cutar ba, tufafi ya tsarkaka, sai a yi sallah. Akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu da'if. Tirmidhi ya fidda hadisin, sanadin hadisin yana da rauni. A shi hadisin yana nuna mana cewa shi bawa ana so ya tsaya gaban ubangijinsa, domin mai sallah yana gana ne da Ubangiji. To ana so ka tsaya a gaban Ubangiji, wato kana mai tsarkan jiki, ya zama jikinka yana da tsarki, sannan kuma tufafin da zaka sa shi ma yana da tsarki. To idan ɗayan najasa ya ɗigo a jikin tufafin kamar jini, to kafin ka tsaya gaba ga zatin Ubangijinka, to ka fara kawar da wannan abin da ya ɗigo maka da dukkan abin da ya yalwace shi ya wadata ya gusar. To idan kamar ta irin najasar da ta sauka a jiki ka sa ka dirza amma bata fita ba, to wannan ba komai, sallah ta yi, kuma addini sauƙi ne. Sau da haka kuma manzo Allah sa ce ba mutum ba zai taɓa tsananta wa kansa addini ba, face addini ya rinjaye shi. Sau da haka wannan yana daga cikin sauƙaƙawa ta musulunci da sauƙaƙa hukunce-hukuncensa. A wannan abin da hadisin ya ma'anarsa a tattare kenan. Ita kuma wanda ta tambaya ita ce Khawla binti Yasar. Akwai kuma Khawla bintu Sa'alaba, ko ita ce wanda aka saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha akanta. Wannan kuma ita ce Khawla binti Yasar, Allah ya kara mata yadda. To wannan shine wato cikon hadisin da yake cikin wannan babi na gusar da najasa. A cikin wannan babi mun ji cewan giya najasa ne, mun ji cewar naman jaki na gida najasa ne, najasar mani da bawali da bawalin ƙaramar yarinya da bawalin ƙaramin yaro, sai dai na ƙaramar yarinya najasarsa ta fi kauri fiye da yawwa. Ina nufin yaro jariri.
namiji da jaririya mace kafin su fara cin abinci. Kafin su fara cin abinci, da zarar sun fara cin abinci hukuncin su ɗaya yake da kowa da kowa, ba wani bambanci. Amma kafin su fara cin abinci, shi ƙaramin yaro an sauƙaƙa. Yawwa, in ka ɗauke shi ya maka bawali, da ka ɗan karuwa ɗan yayyafa kawai za ka yi, shi kenan. Amma ita ƙaramar yarinya in ka ɗauke ta in ta yi fitsari, to sai ka zuba ruwa kuma sai ka dirza. To wannan malamai suka yi ta maganganu, wasu suna ganin ai shi yaro an fi ɗaukin ɗaukar namiji fiye da ɗaukar mace, wasu kuma suke ganin kawai lamari ne ta'abbudi, kawai a ji a bi, tunda annabi ya ce ai haka kawai a yi shi kenan. An gane hikima ba a gane ba shi kenan kawai. Domin addini muna yin sa bautarsa da abin da muka gane, muna kuma yin bautarsa da abin da mu gane ba, kamar yadda muka ba da misali da alwala da timama. Alwala ai hankali ya gane alwala tsafta, a wanke fuska, a wanke hannu, a wanke ƙafa, ai akwai tsafta. To amma kuma sai aka ce in ka kasa, ba ka da ruwa, ko kana halin tafiya, ko kuma ba ka da lafiya ba za ka iya taɓa ruwa ba, aka ce ka bugi ƙasa ka sha ba. To in hankali ya karɓi wancan an ga tsafta ne, to shi kuma yanzu an zo gurin da ake wanke kuma an ce ka ƙara bursa da ƙasa a fuska. Kaga wannan hankali bai karɓi wannan ba, sai dai me? Sai dai ka ji ka bi, tunda haka Allah ya ce a yi. An fahimta? To wannan a babin nan mun koya haka, sannan mun fahimci cewa a jinin al'ada shi ma najasa ne. Babin da za mu tashi shine babul wudu'i, babin alwala kenan, wanda wannan babi yana da matuƙar muhimmanci a cikin karatunmu, domin galibi al'amuran addininmu muna yin sa ne yawanci sai zama kamar ra'aitar nas, kawai yadda kaga mutane suna yi sai kai ma ka yi. Akwai gaɓoɓi a cikin alwala wanda wasu suke hukuntar da su, wanda kuma idan za a bi daki-daki to za a ga mutum bai da sallah gaba ɗaya. Yanzu misali, idan aka zo mutum ya wanke hannu a farkon da zai yi alwala, ko ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa, ya wanke fuska, to idan ya zo wanke hannu wannan, to wani in ya zo iya nan yake tsaya kawai ya wanke iya nan, saboda shi masa ai da zai fara alwala ya wanke nan, saboda haka in ya zo sai ya wanke nan. To idan dai mutum haka yake alwalarsa, to bai taɓa sallah, domin nan ɗin nan lum'a ne. Shi wancan wankewa na farko sunna ne, shi ko wannan wankewa na biyu farilla ne. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Wa aydiyakum ila al-marafiqi, wanke hannayenku tare da gwiwar hannu. Da haka in ka zo gaba ɗaya tun daga nan har sai ka ɗan haura nan, sannan kuma sai ka tsatsife, kamar yadda mai ahalari ya faɗa cewa wa yajibu takhlilu asabi'il yadaini, wajibi ne bayan ma ka yi sai ka tsatsife ɗan yatsan hannun ka shigar da ruwa. Akwai wani malami, bijimin malami ne a garin nan da ake faɗa mana wannan ƴan illar ya samu sai da ya rama sallah kusan shekara 6. Da ya tuna wannan karatun sai da ya rama sallah ta kusan shekara 6. To yanzu ka saka ido ka ga alwalar mutanen mu, galibi mutum ya zo kawai ya wanke iyalan ba ruwansa da. To wannan lam'a ce, ita kuma lam'an nan wuta ce za ta kona ta, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wailul lil aqabi minan nar. Kururuwa azaba ta tabbata ga digadigan da ake barin su, ake barin lam'a ba a wanke ba. To da haka idan mutum duk ya wannan a alwala bai wanke ba, to ya bar katuwar lam'ar da in ya je sallah ba ta yi ba, saboda ba la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda bai da alwala. Saboda haka in ka zo alwalanka baka wanke nan baka wanke nan baka da alwala, to sallah ba ta yi ba. Kai kuma ji kake nan kana ta sallah kana ta sallah, nan ku sai an zo, Allah kiyaye, sai an zo kiyama ya ɗauko fayil din sallah sai a ga zero, ba komai. Ita kuma awwalu ma yuhasabu bil abdi yawmal qiyamati as-salah, farkon abin da ake bawa hisabi da shi ranar kiyama sallah ne. Idan ta sha sallar ka ta sha, to za a iya kau da kai a komai, sai a ce a rabu da shi. Mala'iku sai akwai ɗan matsala a azumi da zakka ɗaya, ce a ƙyale shi tunda dai sallah ta sha shi kenan, ku bashi ka abinci ka shawara. Amma idan sallah ba ta sha ba, to mutum ya shiga uku, Allah kiyaye.
To yanzu sai ka zo kai tunaninka kana sallah, shekarar ka 70 kai tunaninka kana sallah, saboda sai aka zo aka ɗauko ba aka ce ai ba ka da sallah, ce ai ya Ubangiji ni kan muna sallah. Sai a duba ya ga matsalar menene, ai a alwala ne idan ka zo wanke hannu a alwala ya ka wanke iyalan, ba ruwanka da nan. Shi kwa nan wajibi ne ka wanke shi ka tsaftace shi dan Qur'ani ya nasanta ka tsatsefe hannaye. Sai a ce ai wannan ne, sai ka ce to ai Ubangiji ai ban sani ba. To ka daɗa kanka bala'i. Shi ne cewa baka sani ba. Me yasa Allah zai ce na turo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shekara 23 dan ya koya maka wannan, wanda duk bayan Allah in ka haɗe su kaf Allah ya fi son annabi a kansu gaba ɗaya, amma na turo shi ya sha sanyi, ya sha ruwa, ya sha zafi, duk dan ka koyi addinin nan. Ya yi yaƙi, aka ji masa raunuka, aka yi masa duk abin da aka yi masa kawai don ya isar maka da wannan saƙon. Kuma saƙon nan annabi sallallahu ya danka wa sahabbai, sahabbai su danka tabi'ai, tabi'ai su danka tabi'u tabi'ina, abin nan har ya zo maka. Kuma ka ce kai baka taɓa ɗaga ido ka je ka tambayi ya ake alwala, ya ake sallah, baka taɓa. Kuma yanzu ga to mutum ya ƙara wa kansa bala'i dubu. Dan a kiyama rashin sani ba hujja ba ne. Inda rashin sani yake zama hujja shine ina zuwa karatun amma karatu na bai ji gurin ba. An san kana zuwa neman karatun, kana zuwa neman karatun, to sai zama kana kuskure a wani abu, to kuma abin da kake kuskure a ciki karatun bai zo gurin ba, to an san kana zuwa nan sai a yafe maka, saboda kana ƙoƙarin sanin yaya za ka yi ibada. Ina fata an bayyana. Da haka wannan babi da za mu shiga na alwala yana da matuƙar muhimmanci dan a ji yaya alwala take, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai alwala da yadda suka ga yana yi su kuma suka rawaito mana. Malai ya ce babu wudu'i, babin alwala. An Abi Hurairah radiyallahu an, shi alwala ana karanta shi da yi wa damma dauri kenan, alwudu'u a larabci. Amma in aka ce alwadu'u to kuma nan ba alwala ba kenan, ruwan alwala shine alwudu'u. Amma in aka yi ruɓa aka ce alwudu'u to alwala kenan. Saboda haka a larabci in aka ce alwudu'u yana ɗaukan kyau, yana ɗaukan a tsafta. A shari'a wanke wasu gaɓoɓi keɓantattu bisa wani tsari keɓantacce shine alwala. Wanke wasu gaɓoɓi keɓantattu, ai a jikin ɗan adam gaba 360 ce, inji manzo Allah sai innahu khuliqa Ibnu adama ala wato ala 360 mifsala. An halicci ɗan adam, ɗan adam yana da gaba 360. To ai ba duka gaba 360 din ake wankewa ba alwala, wasu gaɓoɓi aka zaɓa ake wankewa kuma bisa sifa keɓantacciya. Ba a ce ka wanke su yadda ka ga dama ba, sai da aka koya ga irin tsarin da ake so ka wanke. To da haka wannan tsarin shi ake so ka bi a kai. To a hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya karɓo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashukka ala ummati, ba dan ka in takura wa al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki inda ma'a kulli wudu'in, da na umarce su da yin aswaki duk sanda za su yi alwala. To ban so in takura wa al'ummata, amma ba dan haka ba za na ce musu duk alwala in za su to su dinga yin aswaki. Akhrajahu Malik, Imam Malik ya fidda hadithin, wa Ahmadu da Ahmadu dan Hanbali, wan Nasa'i da Nasa'i, wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ce hadisin ingantacce ne. Wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan, Bukhari ya ambata hadisin mu'allaki. Shi hadisi mu'allaki shine a faɗe shi babu isnadi, ma'ana Bukhari ya kawo hadisin amma bai ce haddasana wane, haddasana wane, haddasana wane, bai faɗa ba, kawai hadisin ya faɗa, shi ake cewa wato hadisi mu'allaki. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu afsa rashin wato ɗorawa mutum wato wani nauyi wanda zai ba shi wahala ko wanda zai ba al'ummarsa wahala, don tsoron kada su kasa aikata abin da ya umarce su da shi.
Dan haka yake jin kan al'ummarsa, bai umarce su da aswaki ba yayin dukkan alwala, tare da cewa akwai fa'ida mai yawa ga yin aswakin, gusar da jirkitawar baki da kuma wato samun ƙarfi na haƙwara da kuma samun ganawa da Ubangiji, mutum yana cikin kyakkyawan hali, kuma akwai bayyanawa ga ɗaukakar ibadar, akwai girmamawa ga mala'iku waɗanda suke kewaye da kai, suke tare da kai, a ga tsabtace haƙwara, ga sanya ta ta zama faratas. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa wato an so yin aswaki yayin yin alwala, yayin yin sallah, yayin sallah. To washe gari sai suka ba da labari cewa ai jiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito an yi wata sallah, gashi gashi ga yadda aka. To wanda ba su zo ba jiya, yau sai suka zo, aka cika, aka fito aka yi. Da haka washe gari masallaci sai ya daɗa cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ki fitowa. Da ya ki fitowa, tititi sahabbai suka zauna shiru, manzo Allah bai fito ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya fito sai suke gaya masa cewa Rasulullahi alaihi wasallam muka taru da manzo Allah ya ce taruwar ku bata buya gari da ba, na san kun zo, ina sani, amma tsoro ne kada a farlanta muku sallar dare, eh kuma ba za ku iya ba. Na ji tsoron in na ci gaba da fitowa a farlanta muku sallar dare ko ba za ku iya ba. To ba sahabbai ake cewa ba za su iya ba, ina ga mu yanzu sallar farilla ma da kada ake, asuba da kada ake fitowa. To balle kuma kana shirga bacci a ce ka yanke baccin nan ka tashi kai alwala ka kalli gabas, sai ka yi nafila raka a kaza kullum dole, in ba kai ba gashi gashi. To saboda jin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ya ki fitowa dan ka a faranta. Kaga aswakin ne ce ba dan ka takurawa al'umma ta ba, da na umarce su da aswakin. Limamin da yake tsawaita sallah wa mutanensa, yana musu tsawaita sallah, aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kara. Yana ɗaya daga cikin wa'azi da aka ga manzo Allah ya fi sosai alaihi salam irin wannan. Me ya hana mu ɗayan ku zai sallah ne za mutane dogo sura, ga su wa shamsi wa ga su wa laili ga su wa duha. Mutum ya karanta wa mutane su, mutum fitina za ka kawo cikin addini wani faɗa sosai sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Duk abin da za a tsananta wa Allah baya so. Saboda haka Qur'ani ma sai ya nassanta mana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Wani kasaitaccen manzo ya zo muku daga cikin ku, duk abin da zai ba ku wahala baya so. Haka Allah ya gaya mana, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalshe ku manzo Allah abin nan ya ne masa nauyi baya so. Da haka ko bai sai ya nema mana rangwame. To ita kanta sallar so 50 aka farlanta mana a rana a miraji, ko so 50 aka farlanta, aka dinga koma ana neman ragi, aka dinga koma ana neman ragi, har aka dawo da ita biyar.
Wani farashin kaya.
Eh, kamar wani farashin kaya aka dinga ragewa, aka dinga ragewa, aka mai da ita biyar ɗin yadda muke yin ta yanzu. Allah ya ce masa hiya khamsun wa khamsuna fil ajali, shikenan ga ta nan, ni ba a canza magana, in ne magana ba a canza, amma alfarmarka ta kai ya Rasulullah, sai mu canza. Mun dawo da shi biyar, amma kuma an yi biyar din ladan 50 din zan dinga bayar. Eh, ladan 50 din zan dinga bayarwa an yi biyar din. To yanzu wannan biyar din da kake jin ta da wahala da wahala, da su 50 za a yi. Eh, haka za a dinga yin ta ƙarshe duk minti 5 ko minti 10 za a ce a yi sallah. Haka za a tsara, sai an yi kuma, an ba a yi ba kuma a dawo. Ka gani? To Allah ya dube mu da
Shi asuwaki kamar yin brush.
Na.
Zai ɗauki Kuma za ka samu ladan asuwaki.
Zai ɗauka. Sosai kuwa, sosai. Ai natija ɗaya ce take fita. Ko?
Samun ci gaba.
Yawwa, ci gaba ne, kuma natija ɗaya ce take fita. Ma'ana result ɗaya ne yake fita da shi da asuwakin da Da brush ɗin ba. Saboda haka shi ma yayi.
Sai da shi aswaki yana makalewa.
Eh, sosai kuwa, sosai kuwa.
Sannan kuma na ji wani malami yana bayanin cewa idan azumi ya zo, tun daga farkonsa har ƙarshensa ba a so mutum ya yi brush ko ya aswaki.
Eh, a kai wannan ya za wa kwakwar
Sai da ya bada misali da Annabi Musa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya azumi da kwana 30. To da ya je aswaki, sai aka ce sake da kwana 10.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah yana son wannan.
Eh, ya ji wannan abuwa. To ai na farko shi ita shari'a Annabi Musa ce, ba shari'a mu bace.
Malamin da wannan hujja
Saboda haka malamai sun yi tafsiri a cikin maganar aswaki a cikin da azumi. Idan kana yin mu'amala da mutane ta yanda wato tattaunawa za ka iya cutar da su da yanayin maganarka, to sai aka ce sai ka yi a wannan lokacin.
Sai ka aswaki.
Sai ka yi asuwakin.
Amma idan
Yawwa, amma halwa ka shiga ko kuma baka fita baka cuɗanya da mutane, to wannan shikenan sai ka Sai ka kulle, sai ka bari dan ka samu wancan falalarwa cewar jirkitar bakin mai azumi shi ya fi soyuwa ga Allah daga ƙanshin gurin Allah, daga ƙanshin almiski.
da mutane, sai ka kulle.
Yawwa, amma malamai fuka hau suka yi tafsiri akan cewa idan mutum yana mu'amala, za ka shiga cikin mutane, za ku yi magana, za ka yi wannan, za ka yi wannan, to wannan ana so mutum ya dinga wato yin amfani da aswakin ko da ku da azumi. Na ba shi ko wancan Annabi Musa ne alaihi salam, wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqatu rabbihi 40 laila. Eh, sosai ku, to wannan shi ne. To a hadisin ya koya mana an so sauƙaƙawa cikin al'amuran addini, kuma tsanantawa a cikin lamarin addini abin ƙi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ba a taɓa bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin abu biyu ba illa tara aisarhu malam ya sun isma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙin, muddin wanda ya fi sauƙin ba saɓan Allah ba. In dai ya tambaya aka ce ai za a iya kaza, za a iya kaza, to zai duba wanne ne ya fi sauƙi, sai ya zaɓi abin da ya fi sauƙin. Shi yasa wasu abubuwan da zaka ga ya hana, sai kuma wata ran a ga ya aikata, to dan ya nuna wa al'umma su cewar halin ba na azima ba ne. Ma'ana idan wani hali ya kama ko wata larura ta kama, a iya yi. An fahimta? Sai ya hana abu, kuma sai a ga yayi dan ya ba da saƙon cewar a'a, wannan in larura ta sa za a iya yi. An fahimta? Kamar hana ruwan shan ruwa a tsaye, ko ya ce ka a sha ruwa a tsaye, kuma sai aka ga ran nan ya shigo ya ga irin abin nan a rataye, ya sarka ya gani a rataye, ya karɓa, yawwa, ya sha. To da ya sha alaihi salatu wasallam, wannan sai sahabbai suka gane cewar to yanayi zai iya sawa ana sauri ko ana tsaitsaye a sha ruwa, amma idan da dama da waye a zauna a sha shine yafi. Ina fata an bayyana. To da haka hadisin ya koya mana sauƙaƙawa addini. Shi yasa duk sanda ka zama jagoran mutane a addini, to ka zamo mai sauƙaƙa musu. To musamman ma irin wannan zamanin namu, in ka tsananta ma guduwa za an fahimta? To ka gani yanzu ko an sha nan mai alamtar zuwa nan sai an kucika. Eh, an kucika nan da nan za a sallame ta. To wasu gani za su kamar wasa. Eh, akwai wannan bawan Allah na Mauritania, Shehu Lahadi al-Murtani, lokacin su Shehu ma Tijjani suna nan. Ya to su a azumi sai a yi sauka shida a Mauritania. To ai su hadda Qur'ani kusan kowa ya haddace, su hadda Qur'ani Allah ya musu bai wata. To ya ai sauka shida da azumi tsakanin tarawih da tahajjud. To sai ya zo nan zai azumi a Kano. Shi kenan ya ga ana Ya ga ana alamtar kai zuwa nasi, wai me aka yi wannan minti 10 an yi, aka ce an yi ashau ɗin gobe shi.
Zai ce da wasa ake. An gaba sai ta wannan ba.
An sha haka, ita haka ake yi mana. Shi ne aka ga aka nemo ciwo Malam Ashiru, limamin masallacin Khalifa Isiyaka marigayi, aka ce to yaje a yi sauka guda ɗaya. Eh, a masallaci can shi Umar Tijjani ba. To shi ne aka samu aka yi sauka guda ɗaya.
Amma alamtaran nan zuwa nasa ai zai shi wannan ai wasa ne. Su da suke sauka shida. To wannan zamanin haka yake, da haka dole wasu al'amuran na addini haka za a haƙura a tafiyar da su da a rasa gaba ɗaya.
Gwara a samu.
To gwanda a samu. In kuka san aka saka tilawa ba za a zo ba, to shikenan a haƙura a yi wadda za a zo ɗin.
Wallahi ba za a
An fahimta? Shi abin da ake nema Allah ya karɓa. Eh, in Allah ya karɓa shikenan. An fahimta? Eh, wani limami na asuba yana ta ƙoƙari shi sai ya ɗabbaka sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, da asuba manzo Allah ya qara'u baina 60 ila mi'ati, yana karanta aya 60, wani lokacin ya karanta aya 100 ma Da asuba.
Da asuba. Kuma tare da mutane.
Eh, tare da mutane. To shi ya karanta wannan, yana gaba kaɗan ma abu dubu zamu ya karanta, shi ne yake so sai ya ɗabbaka wannan sunnar. Aka dinga yi mai ƙorafi, yana ta ƙoƙarin, sai na jiyo shi a lasifika yana ta ƙoƙarin nusar da su cewa ga yadda ya ai ba fiƙo a nan, ai ba fiƙo.
Za su gane kyau.
Ya za su ai malam ana gudanar da addini tunda shi wancan sunna ne, ba wajibi ba ne. In kai ayoyin kaɗan ɗin ma shi ma duka yayi. To shi kenan sai a yi, tunda ba zai yiwu ka ja can ɗin ba, tunda can mustahabbi kake so da abu ne da an so. Ko kamar yadda karatun yana nan a ahalari da suka wa'idi, an so kawai da karatu a subuhi a cikin sallah asuba ko to isha an so tsakaitawa ko azhar ma ana tsawaitawa, amma ita magariba kuma ana takaitawa. To tunda an so ne yustahabbu aka ce, to ai ba sai a bari ba, tunda in an yi kulwa da falaki da nasu ma ta yi, to shikenan sai a yi yadda mutane ka a kore su. Kamar yadda manzo Allah zai je wa wani fada sai na Mu'adh bin Jabal akan tsawaita karatun, sai masa fada. To ba zai yi ka ce ai wancan zamanin da wannan zamanin zai tafi iri ɗaya. Yanzu za ka yi aya 100 a ta farko, kai aya 60 a ta biyu, ai rana ta fito. Ka gani ana eh ƙwarai kuwa. To kuma mutane wani sai ya sallame ya tasa. Kaga to shine ana son sauƙaƙawa a cikin lamarin addini, kuma amfanin fiqhu kenan. A cewa ga zahirin nasi, to a duba me fiqhun abun, kuma su wani mutane kake jagoranta, su wani mutane kake shugabanta. An fahimta? A sannan siga ta umarni idan ta tsaraita gabarin wasu ƙarina, to tana nuni a wajibci. Yanzu wannan yin aswaki bai zama wajibi ba, tunda an ce ba dan kan tsananta ba, da na umarce su da yin aswaki duk, kaga ashe ba dole ba ne. An fahimta? Sannan kuma ya nuna mana an so yin aswaki yayin kowace alwala din. An fahimta? Amma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ta dace da ambatan hadisin aswakin a cikin babin alwala, tun da ba karatun alwala zai. Sannan hadisin ya nuna mana irin jin kan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da shi wa al'ummarsa, ta inda bai so a tsananta musu, bai so a ta kai, sai da ya wata doka wata ran ya ce mafi sharrin mutane masauki a ranar alkiyama gurin Allah shine mutumin da zai zo yi wata tambaya akan wani lamari da da ba a wajabta ba, sakamakon wannan tambayar tasa aka wajabta a al'umma. Daga nan sahabbai suka shiga taitayi su kan yin tambaya. Wannan duk me yake nuna? Irin yadda yake ƙaunar mu alayhi salatu wassalam. Ya ce mafi sharrin mutane wanda zai zo ya yi wata tambaya, wannan tambayar tasa ta jawo Allah ya wajabta a al'umma wani abu. Shikenan sahabbai suka kame, aka daina tambaya. Sai zama suna burin wanda bai san wannan karatun ba ya zo daga ƙauye ya zo ya yi tambaya don su samu ƙarin ilimi. An fahimta? To wannan duka yana nuna mana, yana gwada mana irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son al'ummar sa, yake jin kansu, kuma yake son su shiga rahama, kar su bata, kar su halaka, duk su shiga aljanna. To duk mai da'awa, duk mai kira haka ake so ya zama. Kar ka zama kai mutane da an yi ai wannan ai ya halaka, da an yi ya halaka, ya bata, wannan ya lalace, ya a'a, ba haka ake so. Kai ta ƙoƙari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga gawa ta Bayahudi. Manzo Allah aka ga ya shiga damuwa. Ya Rasulullah, Bayahude ne ba ce kware ya al'umma ta yi, ai ba zan so ya shiga wuta ba, na so a ce yayi imani da ni ya shiga aljanna.
An fahimta?
Na'am.
Amma kai kuma yanzu ƙoƙari kake, wanda yake cikin musulunci ƙoƙari kake baka hankala shi. Da an yi ya da aya ce kai musu jahannama wani haram ai an jawo ya. An fahimta? Yadda kaga wani jakar asibiti. Ka gani?
Na ji wani Kabiru Gombe wai a baiti da a shiga wata su uku.
Inna lillahi Inna lillahi.
A baiti da aka shiga wata su uku. Ya ta wannan ya Muhammad ka kula da Wannan baitin sai ke cewa wai wannan mawaƙin ya shiga wata su.
Sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an shiga wata Kaga yanzu wannan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da wannan da'awa. An fahimta? Mene a cikin wannan? Ka kula da ni din? To da kula da roƙon aljanna wanne ne ya kuma nauyi? Roƙon aljanna ba Allah ne ya ba da aljanna ba, amma an roƙi annabi aljanna kuma ya bayar. Ko? Wannan ya sunan shi, Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami, shi yake zuba wa manzo Allah ruwan alwala. Shi yake zuba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan alwala.
Hadimin manzo.
Hadimin manzon Allah ya zuba mai ruwan alwala. Wannan manzo Allah ya gamsu da hidimar da yake masa, sai ya masa roƙanni da abin da kake so. Roƙanni da abin da kake so. To shi mai waƙa kula ya roƙi annabi sallallahu alaihi. Bari ka ji wannan shi ta as'aluka murafaqataka fil jannati. Ya rasulullah, ina so in zama abokinka a aljanna. A sa na aljanna, aljanna ma kuma ina tare da duk inda kake muna tare. Abin da nake so kenan. Manzo Allah ya ce a'a, ce awa gaira zalika, a roki dai wani abu ba wannan ba. Sai ya ce huwa zaka ya rasulullah, ni kuma wannan nake so, ba ni da wani abu buri da ya wuce wannan.
Ni dai shi buƙatar sa ke. Kuma duk abin da ya ce mai zai.
Duk abin da ya faɗa sai ya faɗo wannan.
Kuma shi ne ƙarshe ba.
Shi ne, to ai ba wani abu sama da haka, ba wani abu sama da wannan.
Ko Allah ya mai rabo babu. Allah babu.
An fahimta?
Babu wani.
Kai ne yanzu in aka ce maka kaza sai ka tuno rigingimin kasuwan nan ta kayan nan da suka ci sayuwa da wace da jaye, ka ce ai duk kuɗi kake so a samu a babban gida da wane mutum. Sahabbai sun wuce nan.
Ai rabo ne.
Eh, rabo ne. Tunanin sahabbai ya wuce duniya, lahiran ma an wuce ta, aljannan ma an wuce ta, an tafi wani mukami kololuwa. Manzo Allah ya ce roki wani, ya ce ani dai wannan nake ce to shikenan, ai ni ala nafsi ka duka taranci su, ka je ka dinga yawaita nafila, ba matsala. Zai zan sa a baka wannan, amma ka taimake ni da yawan nafila, ni kuma zan magana za a baka.
Kuma sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan wanne ne wannan? Ka kula da ni ko ka bani aljanna mukamin da rashin fiƙo ne yake da ƙoƙarin cewa ko kana ƙiyayya wasu mutane ke ta ƙoƙarin cewa su ba a daidai suke ba, wannan da yake kawo zafin gaba da zafin ƙiyayya shi yake kawo.
Na'am.
Ma an bi karatu a hankali duka abubuwan sai ga mutum ya fitar da su a cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba.
Na'am.
Ina ba ta hankali.
Na'am.
Manzo Allah sai ce bashiru wala tunfiru, ku dinga kai mutane aljanna kuna musu bishara da aljanna, kar ku dinga kore su. Wa yassiru, ku dinga sauƙaƙa musu, wala tu'assiru, kada ku dinga tsananta musu. An fahimta? Mutum ya shirgo laifi, wancan mutum 99 ya kashe. Ya je gun malami ya ce alaga mutum malam, mutum 99 da kashe, zan tuba? Kai mutum 90 ce, mutumin banza, wani tuba za ka yi kuma? Ai wuta kawai. Ya ce a ya ce haka ne, ce da ya dama 99 ne, wani kuma cike ɗarin.
Ya haɗa
Ya kama alaga wata malam ya murƙure shi ya kashe ɗan tunda to ba tuba ya wuce gaba mu dora daga inda muka tsaya. Eh, da ya murɗe shi ya kashe shi kenan. Ya fito sai kuma dai ƙasar sai zuciyar ta ji dai ka je ka daɗa tambayar wani malam. Sai ya je tambayi wani malam, sai an gaba malam, tuba nake so. Shin ina da ƙofar tuba amma ba na kashe mutum 100? Malami ya ce tun da kake kai ka taɓa ganin an shiga tsakanin Allah da bawa? Ni na isa in shiga tsakanin kunci Allah ba zai yafe ma ba, ni a zuwa ai ba wani zunubin da Allah baya yafe. Tun da tuba za ka yi, amma abin da nake gani, abin da ya jawo kake yin ta'asar nan, nan gari ne garin mutanen banza, babu yawwa, babu wato abokanan kirki da za ka yi rayuwa da su da za su sanya ka samu ɗabi'a mai kyau.
Cutar ne kashe shi.
Duk mutanen banza ne kake zaune. Ka bar garin nan ka tafi gari kaza, an ce an ɗaki ne, ka tafi can akwai mutanen kirki, ka tafi ka tuba, ka je ka zauna da su. In ka zauna da mutanen kirki albarkacin su sai Allah ya ce shikenan. Sai ya ɗau hanya ya tafi. Yana tafiya akan hanya kuma sai ajali yayi. Da ajali yayi, shi kansa Azra'ilu sai confuse ya kama shi. To ya za a yi wannan? Dama Allah yana da mala'iku, akwai nazi'ati garka, Akwai nashidati nashida. An fahimta? Ko baka iya tafsiri ba, duk inda ka ji garda ka san akwai matsala. An fahimta? Amma ka ji nashida ka san nan lafiya launi. To mala'iku ne kala biyu, da masu karɓar rai ta ƙarfin tsiya, su fuske rai ta ƙarfin tsiya, da kuma wanda suke zarewa kamar gashi cikin gudu. To Azra'ilu da ya tashi sai ya turo duka biyu. Allah ya yi hukunci, ga wani can zai mutu amma ni ban sani ba, dan aljanna ne ko dan wuta ne ban sani ba, gashi dai ya to tuba, gashi kuma can yayi ta'asa, kuma ransa za a karɓa, ku tafi, Allah ya yi hukunci. Sai ya tura na azaba, sai ya tura na rahama, duk ku ce. Da aka je sai hayaniya ta kaure tsakanin mala'ikun azaba da mala'ikun rahama. Su na rahama suna namu, su na azaba suna namu. Na rahama suka ce innahu ja'a ta'iban ila Allah, tuba ya tawoyi. Su kuma na azaba suka ce tun da yake bai taba aikin alheri ko ɗaya ba sai shari, ga sunan kaya kaya za ku ce. Shikenan Allah sai ya turo wani mala'ika ya yi musu alƙalanci. Na zuwa mala'ikan sai ya ce to wannan hayaniya ku batta, abin da yake akwai kisu ma bainal ardaini fa ila ayyatihi ma aqrabu kana lakum. Ku auna ƙasashen guda biyu, da ƙasar da ya baro da ƙasar da ya tafi, ku auna inda ya fi kusa da nan ɗan nan ne kawai. Idan ya fi kusa da ƙasar da ya baro ta mutanen banza, ku mala'ikun azaba ku ɗauke shi. Idan kuma ya fi kusa da waccan ta mutanen kirki, ku na rahama ku ɗauke shi. Da aka auna, inda awo za a yi zai fi nan ɓangaren azaba.
Yana kusa da ɓangaren.
Yana kusa da ɓangaren, amma Allah kawai sai ya ce da waccan ƙasa, ya ce ke matsa ke, ita kuma wannan sai Allah ya ce mata ta matso. Da ta matso, da aka auna sai ya zamana a hakan ma ya shiga ita waccan ƙasar ta masu mutanen kirki bishifirin ɗani ɗaya haka kawai, shine kirjinsa ya ɗan zakuɗa da ɗan ɗani ɗaya nan, aka ce mala'ikun rahama su ɗauke shi. To yanzu Allah da yake wa bawansa wannan kulawar, kai ka ga wani a cikin sabo ka yanke mai hukunci ka ce ai wannan ya halaka? In kana da kirki, kana da tunani, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. An bayyana duk kirki duk rashin kirki lamari na Allah ne, kai dai kai ta kanka. An fahimta? Eh, Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai Allah ya kai mu wani satin sai mu kona insha Allah. Sharif sai ya
Salati kuma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alaja. Oh, finish. Finish. A ƙasa.